Mai muhimmanci, akwai abin da yana da kyau a faɗakar da mutane a kansa. Maganganun da duk shekara sai an yi su cewa shin mutumin da ya lai mai hukuncin aski, zai yi layya? A wannan kwanakin guda 10 ana yin aski, ana yanke farce, ana yin wanki, ana yin kaza, ana yin kaza. Abinda na farko, abinda ya kamata a fahimta a nan shine hukunce-hukuncen shari'a ba sa canjawa don wani wata ya shigo kafin ya fita. Babu wani abu da shari'a ta ce haramun ne, amma saboda in wata kaza ya shigo ya ce ma ya zama halal, ko da halal ne in wata kaza ya shigo shi kuma ya zama haram, ko abin wajibi ne da amma in wata kaza ya shigo ya zama ba wajibi ba, ko da ba wajibi ba ne amma in wata kaza ya zo ya zama babu. Shari'a a shimfiɗe take kowane wata, kowane zamani ya faɗi. In kaga an canja ma wani abu, to yanayi ne ka shiga. Kamar in ka je Maka ka yi niyyar aikin haji, to sannan ne ba za ka yi kaza ba, ba za ka yi kaza ba, saboda kai alhaji ne kai. Ko kuma a irin Ramadan ya shigo ana azumi, saboda azumi ba za ka ce ba za ka sha ba. Amma ba zai zama aski halal ne a watan Zulƙada amma watan Zulhijja ya shigo ya zama haramu, ko yanke farce halal ne amma in Zulhijja ya shigo, wannan ba haka ba. Hadisai guda biyu aka samu, kuma duk daga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ɗaya daga Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Hadisi ɗaya daga Nana Aisha, Allah ya da ita. Hadisan suka yi karo da juna, hadisan suka yi karo da juna a zahiri, amma wasu malamai sun ce a zahirin ma ba su yi karo ba. Hadisin Ummu Salama ita ce ta rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya daura abin layyarsa ko yake da niyyar zai yi layya, to kar ya aski, kar ya yanke farce har sai ya yi layyarsa. Wannan shine hadisin Ummu Salama. Hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita kuma take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ni yake sawa in shirya igiyar ma da za a ɗaure dabbobin da zai yi layya da su, ko zai aika su a je a yanka su a Makka. Ta ce amma ban taɓa ganin manzala ya fasa wani abu ba da Allah ya halatta masa kafin wannan lokacin. Komai manzala yi yake. Wannan hadisin sai ake ganin kamar ya yi karo da wancan. To akwai hanyoyi da yawa da malamai suke in sun ga hadisai sun haɗu suke warware su. Irin wannan malamai ake tambaya su faɗi ya abin yake, domin idan ka duba a zahiri ma kamar hadisin Aisha amsa yake badawa ga hadisin Ummu Salma. Shi na Ummu Salma ba amsa yake ba wani hadisi, bayani kawai ta yi, amma hadisin Aisha yana ba da amsa ne ga hadisin Ummu Salma. To amma ko me yake faruwa dai, malamai masana addini wanda addini su ya dogara sun yadda da cewa ba dukkan malamai sun ce ba haramun ba ne, kuma wannan bai shafi layyaka ba. Malamai guda uku, da Imam Malik radiyallahu ta'ala da Abu Hanifa da Imamu Shafi'i, wani dama su ne shugabanni, sun ce wannan hadisi bai da wata dangantaka da layyaka. Mai layya zai iya aski, mai layya zai iya yanke farcensa, kuma layyarsa ta yi, kuma bai yi zunubi ba. Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya da shi, shi kadai ne a cikin malaman nan guda huɗu ya ce yana riko da hadisin Ummu Salama. Saboda haka me wanda ya tashi zai yi layya, kare ya yanke farce, kare ya aski, amma in yayi layyarsa tana nan ta yi, sai dai ya aikata makaruhi. An gane ku? Shi ne kadai ya ce ya aikata makaruhi, shi ma ba ca yi layya ba ta yi ba. Saboda yanzu mun zo wani zamani makaruhi in aka kumbura shi, aka yi mai iska, aka yi mai iska, in ya zama ɗirke ke sai ya fi farilla. Sai kaga ana nema ma a cicciɓe ka a wurga ka wajen musulunci saboda makaruhi. Yanzu wannan hadisin duk shekara sai an tada hankalin mutane da shi. To ruwayar ta Ahmad Wacce dukkan sun kalli hadisan nan sun tsefe su. Akwai wanda suka ce dama hadisin Aisha ai nasku yake ga hadisin Ummu Salama ma. Kuma a ka'ida matsayi na ilimi, idan aka samu saɓani tsakanin Aisha da Ummu Salama, an san magana wanda za a ɗauka. To amma har haka malamai sun duba magana cewa ga wanda ya ga dama, domin duk wani aikin alheri yana da muhimmanci a wannan kwanakin. To wanda ya ga dama ba zai yi aski ba, ba zai yanke farcensa ba, kuma ya yi haka dan Allah, Allah zai ba shi lada. Amma wanda ya yanke farcensa ko ya yi aski, bai yi laifi ba, bai yi aikata makaruhi ba, kuma ba abin da ya shafi layyarsa, in ji Imamu Malik, in ji Abu Hanifa, in ji Imamu Shafi'i. Amma Imamu Ahmad shine kaɗai ya ce kai ya yi makaruhi, ma'ana ina ma bai yi ba, ina ma bai yi ba. To saboda dama yanzu kusan yayin da ake a duniya, so ake mazhabar Ahmad dan Hambali ta zama ita ce ta mamaye duniya. Duk wani wanda ka je na firirita, to mazhabar Ahmad dan Hambali yake so a yi. Baya son a yi ta Maluku, baya son a yi ta Abu Hanifa, baya son a yi ta Shafi'i, sai ta Ahmad dan Hambali. Me isa ake son a mazhabar dan Hambali? Ita ce ba ta da ganuwa, ita ce bata da ganuwa, ko ina sai ka shigo mata, kuma in kace a ciki kake a ce an yarda. To duk mai son ya kawo musulunci rudu sai ya ce a nan yake, saboda ba ganuwa, ba za a ce ta ina ka shigo ba. Amma mazhaban Maluku da ganuwarta, mazhaban Hanafiya da ganuwarta, mazhaban Shafi'iya da ganuwarta, kuma suna da shugabanni wanda su suka isa in kai magana za a ce waye ya ce, waye ya ce, da me aka dogara aka faɗa. To shi yasa kake ganin duk tsalle-tsallen da ake yi sai a ruga, kuma shi ɗin masu ake a mai runto, shi ɗin masu ake a mai runto. Maimakon an yi fatawan ma a ce ta Hambaliya ce, sai a ce sunna ce kawai. To wai an ce sunna, to shi Maluku me yake yi? Shi Abu Hanifa me yake? Shafi'i me yake? A shi ma ta Hambalin a faɗa mana a ce Hambaliya. Yanzu mu mun ce Malikiya muke, to wanda yake Hambaliya ya ce Hambaliya yake, sai ya ce sunna. A an kace mu sunna muke, to su kanu wa'ancan ba sunna suke bikin. To wannan ana damfarar mutane ne mafi yawanci wanda aka san ba su je makaranta ba. Yanda an san duk musulmin kace mai sunna zai ce to ina nan ɓangaren, ina nan ɓangaren. Amma inda ka yi karatu za ka gano ai fatawa ce ta mazhaba Ahmad dan Hanbal, fatawa ce ta mazhaba dan Hanbal, ba wani sunna. In sunna ne, Aisha ta faɗa, Ummu Salma ta faɗa. Da Aisha da Ummu Salma suka wace ta fi sunna? Manzala da ya ce rabin ilimin ma yana wajenta. Ummu Salma hadisan da ta kawo kaf ga baki ɗaya ba su fi 100 ba, amma Aisha ta kawo 2000 da wani abu. Yan kan na Aisha ma kawai sun bana Ummu Salma yawa, radiyallahu ta'ala anhunna, Allah ya daɗe su baki ɗaya. Saboda haka wani sa'in ana so ne da gangan a ruɗe.